Suna tafiya a mota. Ina ba da labarin na karatun Ibn Maktum. Suna tafiya a mota, mai kuɗi ne a garin nan yake. Sai ya zama ya ɗauko wani irin ɗan, ka san akwai ɗan na'uwai, akwai irin wanda ɗan na'unka ne shi. Kullum yana gindinka, in ya tashi gida ka ba, in ya tashi tafiya gida ka ba shi kuɗin cefane, yana gaban mota. Sai shi wannan mai kuɗin ya ga ɗan shi ya zo ya wuce da mace a mota. Ɗan shi ƙarami saurayi ya zo ya wuce da mace a mota. Sai ya ce wa wannan ɗan kaliki jin nashi, ɗan na'uwa ke ce masa ba? Sai ya ce wannan ba wani ba ne ya wuce da mace a mota? Ya gan shi, baban ya gan shi, sai ya ce ba shi ba ne. Baban ya ce a'a, ɗana in gan shi ka ce ba shi, ya ce Alhaji ba shi ba ne. Allah Alhaji ba shi ba ne. Sai Alhaji taka kuloci ne ko totir, wani na ƙara gudu? Totir ba? Alhaji sai ya ƙara totir. Ya manne, ya je ya gan shi ya ce wannan ba ɗana ba ne, ga shi, ga Alhaji, ga ɗan na'u, ga ɗansa a cikin mota da mace, yaron bai gansu ba. Sai ya ce wannan ba ɗana ba ne. Sai ya ce Alhaji ba shi ba ne, kama ne. Ya ce wannan motar ba motar da na siya masa kaza, ga fentinta ga nan ba. Ya ce Alhaji dace ne, ba ita ba ce. Sai Alhaji ya ce masa ka iya zaman duniya, za ka ci abinci. Ya iya zaman duniya? Zai ci abinci. Ya ce da ka kuskura ka ce min ɗana ne, da sai ka fita a motar nan, kuma babu ni babu kai. Ina gudun kar ka zama irin wanda suke sa wa 'ya'yanmu ido, suna jira su ga 'ya'yanmu sun yi laifi. Zama yanzu wannan mai ƙarya ko gaskiya? Ya saba wa Allah, ya faranta wa rai. To irin wannan yasa idan ka zauna da masu mulki kana malami, sai ka ɓarar da addinin ka don gyara duniyarsu.